Assalamu alaikum mutan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri. 'Yan kasuwa, wannan sirri naku ne. Duk namiji ɗan kasuwa da yake yin harkar kasuwanci, yana yin saye da sayarwa, to albishirinka, wannan sirrin naka ne. Kuma wannan sirri yana da matuƙar tasiri da muhimmanci a wajenka in sha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci, tana saye da sayarwa, to albishirinki, wannan sirrin naki ne. Duk namiji ɗan kasuwa da yake yin kasuwanci, yana saye da sayarwa, yana so Allah ya masa buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajensa siyayya, gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To ka yi amfani da wannan sirri, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka. Za ka ga yadda Allah zai riƙa kawo maka kwastomomi. Za ka ga yadda Allah zai riƙa kawo maka jama'a. Za ka ga yadda ciniki zai riƙa zuwa maka ta ko'ina, gabar da yamma, kudu da arewa in sha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa da take yin kasuwanci, tana saye da sayarwa. Ita ma tana so Allah ya mata buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenta siyayya, gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To ki yi amfani da wannan sirri. Allah zai riƙa kawo miki jama'a wajenki siyayya. Allah zai riƙa kawo miki kwastomomi. Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenki siyayya ta ko'ina, gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata da izinin Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma mutum idan yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allah wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, ko zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirrin na 'yan kasuwa ne. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, yana so Allah ya masa buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajensa siyayya. Yana so Allah ya masa fatahi na samun kwastomomi. Yana so Allah ya masa jalabi na samun jama'a, samun ciniki. Yana so Allah ya mar buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunansa na tireda siyayya ko supermarket ɗinsa ko restaurant ɗinsa ko inda yake sayar da motoci ko inda yake sayar da wayoyi. To ka yi amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya ta ko'ina, gabar da yamma, kudu da arewa da izinin Allah. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci, tana so Allah ya mata buɗi a harkar kasuwancinta. Tana so Allah ya mata jalabi na samun kwastomomi. Tana so Allah ya mata fatahi na samun jama'a, samun ciniki. Tana so Allah ya mata buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanta na tireda siyayya ko supermarket ɗinta ko restaurant ɗinta ko inda take sayar da motoci ko inda take sayar da wayoyi. To ki yi amfani da wannan sirri, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki in sha Allahu ta'ala. A taƙaice dai shi wannan sirrin duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yake so Allah ya masa buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To ko mace ko namiji mutum ya yi amfani da wannan sirri zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa da yardar Allah. To shi wannan sirrin idan namiji ɗan kasuwa yana so zai yi shi ko kuma mace ne 'yar kasuwa take so za ta yi. To da farko mace ko namiji mutum zai bari ne sai ƙarfe 1 na dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, to ko mace ko namiji sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Bayan mutum ya yi alwalan nan, to.
Sai mutum ya zo ya yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratul Waqi'a. Raka'a ta biyu mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratul Waqi'a. Bayan mutum ya yi sallama, mutum zai yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi Rabbana sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai ya ƙudurta niyya sai ya faɗi, ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Alam Nashrah da niyyar Allah ka buɗa min a harkar kasuwancin nan nawa. Allah ka sa jama'a su riƙa zuwa wajena siyayya. Allah ka sa kwastomomi su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, manya da yara. To ko ina Allah ka mun buɗin da kwastomomi za su yi ta zuwa wajena siyayya. To kullum mutum zai yi wuridin Alam Nashrah ƙafa 1000 tsawon kwana 11. Kullum 1000 tsawon kwana 11. To a rana ta 12 za ka samo fararen zakaru manya guda huɗu, sai a zo sai a yanka su. Idan aka yanka sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wallahi wannan sirrin duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da ya amfani da wannan sirri, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka. In ma mace ne, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinku. Za ku ga yadda jama'a za su yi ta zuwa wajen ku siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata da izinin Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu, ya biya wa kowa buƙatunsa na alkhairi duniya da lahira. Bisalam.